Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa, da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu, domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan makon da zai yi tsokacin ne ko sharhin dangane da martabar rai ko kuma rayuwar bani Adama a tarayyar Najeriya. Batun da tuni duniya take da abin cewa kansa ta fuskoki da dama, sakamakon yadda abubuwa da dama da suka danganci ta'addancin take haƙƙin bani Adama ke ci gaba da wakana a ƙasar. Amma iyayen gidan ƙasar na ci gaba da zirawa ta'addancin idanu, domin kuwa babu wani abin a zo a gani da suka zartar domin magance ta'adar. Amma suna ɗaukar dukkanin matakan da suka dace da son zuciyarsu a fagen tattalin arziki, tunda dai suna rayuwa ne tamkar kaska a jikin tarayyar Najeriya. Yayin da wasu ma ke ganin duk wani rikici da ya faru da wanda ke faruwa a halin yanzu da ma wanda ake zaton zai faru a nan gaba a Najeriya shirye ne daga ƙasashen iyayen gidan Najeriya, domin babu yadda za a yi su ci gaba da ci babu hamayya matuƙar ƙasar ta zauna lafiya da al'ummarta. Lamarin da ya sanya Najeriya ta yi shura a fannin rikicin addini da na ƙabilanci, baya da rikicin siyasa da na sarauta, waɗanda dukkaninsu wutar gaba suke ƙara rurawa a tsakanin al'ummar ƙasar. Gabar da sakamakon ta shine hasarar rayuka. Yayin da a gefe guda kuma miyagun ƙwayoyin da ake shiga da su tarayyar Najeriya ba ƙaƙƙautawa ke baiwa 'yan uwa da abokai da magidanta da matansu da samari da 'yan matansu damar amfani da muggan makamai wajen kisan junansu a dalilin saɓanin da bai taka kara ba balantana ya karya. Lamarin da ya sanya gidajen rediyo da talabijin a ƙasar baya da jaridun takardu da na intanet ke cike da labaran kisan kai da kai ko kuma kisan kai ta hanyar amfani da makamai, yayin da a gefe guda kuma sinadarai irin su shinkafar ɓera da sauran nau'in guba wajen kashe bani adama a tarayyar Najeriya. Baya da waɗanda ke amfani da salon cinna wuta ko tafasasshen ruwa domin kisan bani adaman sakamakon damuwar da ke biyo bayan ɗibgewa da miyagun ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyin da ko shakka babu mahukuntan ƙasar na da masaniya dangane da waɗanda ke sarrafa su ko kuma shiga da su zuwa ƙasar. Amma babu wani muhimmin mataki da aka ɗauka domin ladabtar da su. Balantana talaka ya san cewa yana da gwamnati. Lamarin da ke haska maka cewa da dai jinsin bani adaman da ke tarayyar Najeriya na da kimar da ta kai koda ta bani adaman da ke sauran ƙasashen Afirka ne, ballantana kuma na nahiyar Turai, to da tun ya ɗauki matakan magance waɗancan matsaloli. Lamarin da ke haska maka cewa fasadin kisan rayukan bani adama kaɗai ka iya durƙusar da Najeriya daga kaiwa ga waccar gaba da ake zargin shiryayya ce da ke ci gaba da ruruwa a tsakanin 'yan Najeriya dai ta kai jallin da ba kowane sashi na ƙasar ɗan ƙasar zai iya zuwa ba, balantana zama ko kuma rayuwa a can sakamakon bambancin addini ko ƙabila, duk da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar na da tanadi na musamman da ya baiwa kowa damar zuwa da kuma zama ko rayuwa a kowane sashi na ƙasar, ta yadda gabar ta kai jallin da ko da motar wani yankin ƙasar bata isa tsayawa ko ratsawa ta wasu guraren ba har sai an biya wasu kuɗaɗe ko kuma lamarin ya ɓaci. Daga cikin ɓacin lamarin kuwa har da matakin ɗaukar rai, balantana kuma duka ko zagi da hantara da tuni suka zama jiki ga ɗan Najeriya wani yanki sakamakon ratsa wani yanki na ƙasarsa. Duk da cewa ta'adar nuna wariyar ta fi ƙamari ne a ɗaya daga cikin manyan sassan ƙasar biyu, da a can ne kiraye-kirayen taware ya fi samun karɓuwa, kuma duniya ta san da haka. Duk da wasu suna ganin cewa su ɗin ma ana ingiza su ne zuwa balahirar tawaran domin dai kada a wayi gari da ni'imar haɗin kai a ƙasar balantana ta ci gaba. Duk da cewa su ƙasashen da ake zargi da wannan laifi na ingiza mai kan turuwa a matakin ci gaban suke, kuma suna adawa ne da duk wani abu da zai haifar musu da ci baya a kullum. Amma mutumin Najeriya ya kasa nazartar lamarin balantana ya gane domin sama wa kansa mafita. Wannan gubar gaba da aka kulla a tsakanin 'yan Najeriya da gangan dai ta kai jalin da ɗan Najeriya zai iya cinna wa ɗan uwansa ɗan Najeriya wuta kuma ya zuba masa idanu domin tabbatar da ƙonewarsa kurmus sakamakon bambancin addini ko ƙabila, kamar yadda ya faru cikin 'yan kwanakin nan a garin Uromi da ke yankin ƙaramar hukumar Esan ta arewa maso gabas a jihar Edo, inda wasu matasan garin suka afkawa wani ayarin mafarauta Hausawa ta hanyar yi musu kisan gilla, ciki ko har da matakin cinna wuta, har zuwa matakin da mafarauta da dama suka ƙone kurmus ba tare da samun katabasin jami'an tsaro domin takawa matasan birki cikin gaggawa ba, illa dai bayan mai faruwa ta faru. Lamarin da ke haska maka cewa wancan tanadi na kundin tsarin mulkin ƙasar da ke cewa kowane ɗan ƙasar zai iya zuwa ko.
Ko rayuwa a kowane sashi na ƙasar ƙarya ce kawai. Domin kuwa wancan ta'addanci na Uromi ba shine karan farko ba, kuma babu wani matakin gyara da aka zartar kan makamantansa da suka faru a baya. Don haka a wannan karon ma ba lalle ne ka ji doka ta yi aiki kan waɗancan matasa ba. Kuma daman bayanai sun tabbatar da cewa Bahaushe ko Bahaushiya ce ke iya ɗaukar duk wani nau'in wulaƙanci a tarayyar Najeriya, sakamakon rashin masu tsayawa na gaskiya, balantana a gane yana da kima ko kuma mutunci a tsakanin al'ummar ƙasar. Amma dai Hausawan na da tarin masu balokokon kishinsu a baka sanye da suturu irin na Hausawan a kullum. Amma shekara da shekaru ba su tsinana wa rayuwar Hausawan wani abin kirki ba. Balantana bakin talauci da jahilcin da ke damun Hausawan ya ragu ta yadda bar da suka yi shura da ita za ta zama tarihi. Yawanci dai idan irin wannan ibtila'i ya afkawa al'ummar Hausawan, babu wani abu da zaka ji a tsakanin mutanen da ke ikirarin jagorancinsu ta fuskar mulki illa ziyarar jaje ga iyalan mutanen da ibtila'in ya shafa. Inda zaka ji suna ba da tallafin kuɗaɗe ga iyalan, kuɗaɗen da ya kamata a ce sun yi amfani da su ne wajen inganta rayuwar Hausawan, amma ba sa fito da su sai lokacin ibtila'i irin wannan, kamar yadda tuni ya faru a wannan karon ma. Yayin da a gefe guda kuma babu wani matakin shari'a da zaka ji sun ɗauka domin kare faruwar ta'addancin a nan gaba, tunda kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba da dama. Damar da tuni sauran ƙabilu da mabiya sauran addinan ƙasar ke amfani da ita a duk lokacin da aka cutar da nasu. Matakin da tuni ya fayyace martabar jama'ar su kenan a tsakanin al'ummar ƙasar. Shin ko me ya kamata mahukuntan Najeriya da masu ruwa da tsakinsu su yi kan wancan ta'addanci na Uromi? Akwai buƙatar mahukuntan tarayyar Najeriya da su ɗauki matakin daƙile ta'adar ɗaukar doka a hannu a duk lokacin da wani abu mara daɗi ya faru a tsakanin al'ummar ƙasar. Yayin da a gefe guda kuma ta samar da wani tsari na musamman domin hukunta duk wanda aka kama da laifin ɗaukar doka a hannu. Kuma wannan lamari ya kasance ne a aikace ba a rubuce ba domin kare ɗorewar ƙasar. Akwai buƙatar mahukuntan Najeriya su binciki tasirin ƙabilanci da kuma bambancin addini a tsakanin jami'an tsaron ƙasar a yayin gudanar da ayyukansu. Domin akwai zarge-zarge ƙwarara da ke bin jami'an tsaron ƙasar dangane da wancan ta'addanci na Uromi. Akwai buƙatar mahukuntan arewacin Najeriya su koyi yadda ake bibiyar haƙƙin talaka da gaske ba wai rufa-rufa ba, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba da dama. Domin ko shakka babu al'ummar yankin arewacin Najeriya na ƙara ɗagoyawar jagororin nasu ta wacar fuska. Akwai buƙatar kotunan Najeriya su koma yanke hukuncin da ya dace kan duk wanda aka kama da laifin aikatawa ko kuma hannu a badakalar kisan kai, domin baiwa sauran al'ummar da ke raye a ƙasar kariya, ba wai surutan da ke gudana a ƙasar da sunan shari'a ba. Matakin da matuƙar kotunan Najeriya suka tabbatar da shi, to ba shakka Najeriya za ta zauna lafiya kuma za ta ci gaba. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin abin da za mu iya gabatar muku kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.